أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. A wannan bidiyon akwai wani littafi wanda na karanta, ban san lokacin da na karanta shi ba. Ina dibawa a cikin littattafan da nake da su a cikin kwamfuta ɗina, sai na ga sunan. Sunan wannan littafi Mazahira na Shubuh, wato kamannu. Mazahira tashabbah bil kuffar fi usurul hadith wa atharaha alal musulmi. Wato mazahira, kamannu waɗanda ba a cikin ciki suke ba, a waje suke. Tashabbah, wanda suke sun yi kama, wato babu bambanci tsakaninka da kai da kafirai. Fi usuril hadith wa atharaha alal muslimin, a lokacin da ake saukar da Alkur'ani akan misalai, wa'azi da kuma hattara ga mabiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wane ne wannan malami? Sunan shi Ashraf ibn Abdulhamid ibn Muhammad Barak An. Shafi 433 ne wannan littafi, kuma ya ambaci maraji'a 338. Uwana musulmi, ilimin nan fa kada mu wulakanta shi, mu ba shi daraja yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi, kamar yadda Allah ya fara mana wa'azi da tambihi akan shi matsayin shi na Allah. Ba wanda ya san shi, ba wanda ya taɓa ganin shi, ba wanda ya san wani abu, ba mai ilimi sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ilmantar da kai ta bakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kafin maku wani abu daga cikin wannan littafin, akwai labarin wani sahabi Hanzala bin Abi Amir wanda aka kashe a yaƙin Uhud. Idan da za ku karanta wannan littafin, to ya kamata ku yi ikhraji da kuma fa'idar wannan abu wanda ya faru, wannan sunna. Shi kafin a kashe shi ya kada Abu Sufyan. Abu Sufyan sarkin Makka ne. Sai Abu Sufyan ya ta ihu, ‘yan uwan shi suka ji, suka zo suka zagaye su da shi da Hanzala, sai suka kashe Hanzala. Abu Sufyan ba a kashe shi ba, bai kashe shi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga mala'iku suna ma Hanzala wanka. Ya ga mala'iku suna ma Hanzala wanka, ya gaya masa habbai.
Shi Hanzala bai fita ba ran Juma'a, don ran Juma'a aka fita zuwa yaƙin Uhud. Idan da kuna karatu za ku ga cewa sallar Juma'a ba a yin ta lokacin da kuke yi, don saboda tarihin yaƙin Uhud ya gwada cewa ba a sallar Juma'a lokacin da kuke yin ta. Ya yi aure, sai manzon Allah ya ce ya zauna tare da matarsa. Wataƙila Hanzala bai so ba, amma bai iya cewa a'a, sai ya zauna suka sadu. Kaka kenan wannan abu ya faru kenan ran Asabat. Sai ya fita ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuwa Uhud. To ku yi ikhraji. Na ɗaya na ikhraji dai abin mamaki shine Allah ya kare bai ɗauki ran Abu Sufyan ba a yaƙin Uhud, don da an kashe shi. Menene ake nufi da an mashi wanka? Ya ga ana mashi wanka, manzon Allah bai san dalili ba. Sai bayan an koma ya tambayi matar shi, ya ce ya ga ana yi ma Hanzala wanka, me ya faru? Sai ta ce ai mun sadu da shi. ‘Yan uwana musulmi, idan baka sani ba ka yi tambaya. To shin wannan wanda ka tambaya ɗin nan me zai gaya maka? Gaskiya ce ko ƙarya? Gashi littattafai 338. Ƙur'ani shine na farko, sauran 332 ilimi ne. Shi in ya gaya maka me za ka amfani da shi? To ikhraji na biyu, ba a saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ƙazanta. Ba a saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ƙazanta. Shin a wannan lokaci shi Hanzala ya san wankan janaba ko bai san wankan janaba ba? Yaushe aka ba da umarni akan wankan janaba? Kullum sai a ce mana manzon Allah, Allah ya ba shi sallah, amma ba a ce mana da alwala da wankan janaba aka haɗa gaba ɗaya. Kun kina ta ƙalidi za ku karatu. To ba a haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala akan janaba, akan ƙazanta. Mutuna fa da labarin Abdullahi Ibn Umar da wannan shugaba ɗan uwansa Abdurrahman ko Abdullahi ibn Amir, gwamnan Basra, ya ce kamar na addu'a, ya ce ba ruwana da addu'a, kai ɗin da kai shugabanci ina ka samu dukiyarka, ka za ka ce in ce maka wai Allah ya gafarta maka, ayyukanka za su gafarta maka. Da uwana mu bi sannu, kamar yadda nake cewa ina ba ku shawara da ku yi karatu. A cikin wannan littafin Muzahira Tashabbaha bil Kuffar, wannan bawan Allah Ashraf ya ce asbabul ikhtiyari li hadha al mawdu, dalilan da ya baku wannan na ɗauki wannan maudu'i na gaya maku daga cikin littattafai 332, Ƙur'ani shine na sama. Wallahi ba mu san labarinsa, ba mu son 332 ɗin nan. Kai ma ya kamata ka sani. Shekarunka nawa? Mu yan 75. Abin da ya fara cewa Wannan bawan Allah shi ne sharafa hadal mawdu'u haythu dhakarahu Allah azza wa jalla fi a'zami sura min suwar al-Qur'an karim wa hadara an-nasu an al-wuqu' fihi wa dhalika fi mu'rad du'a lil mu'minin haythu qala ta'ala ghayr al-maghdub alaihim wala ad-dallin. Ko ya san wannan abu cewa gairul maghdub ana nufin Bani Isra'ila wanda suna da ilimi sun ƙi bayyana shi, amma sun gwada shi ta aiki ba ta imani ba, don saboda su ne suka ce a je a gaya ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku je ku neme shi ya bar Makka ya zo Madina ya mana shugabanci. Kun gani kenan sun yi abu kafin lokacin aikin ya zo, suna da ilimi. Amma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, mai suka yi? Suka ƙibinsa. Yan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah. Kullum ku zama kuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan aiko manzan Allah Muhammadu ya fito da ku daga zulumat, duhu, ila nur, ila siratal aziz al-hamid. Wala dalin, jahilai nasara, ƙarshen Bani Isra'ila waɗanda aka aiko Annabi Isa alaihi salam zuwa wurinsu. To Allah ka tsare mu daga waɗannan mutane guda biyu, su ne kafirai. Kun gani ‘yan uwana musulmi. To wannan shine dalilinsa na farko. Sai kuma ci gaba da cewa udumi, al'udumu shine la ma'adumi. To kaga kenan babban tauhidi ne ma'adumi. Wujudul kitaba ilmiya mustaqilla an hadhal mawdu, ba ta yiwa a ce ba a samu rubutu ba, wani bayani, tambihi. Ba ta yiwa a ce Allah bai aiko da wani ba wanda ba zai ba da wa'azi ba da tambihi. Ala haddi ma tuwasalu ma tusala ilaihi ilmi, ma anna janibul tauhid lahu hadda awfara min abwabi hadhihi bahatha wa fusuluhu. Kamar da nace, ba mu san wani mutum in ka kai shekara 60 ba ruwanka da wani malami, in dai ka iya larabci kuma ka yi shekara 45 kana karatu, awa nawa a rana? Ka fara da awa 1 kamar da muka fara, awa 2, awa 3. Kamar da ce, kada ka yadda neman lahira ya hana ka neman duniya, don saboda ita ce za ka samu lahira. Kaga kenan mu da muka yi karatun zamani mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. To ko danginmu da ba ku yi ba, to ba mu iya baku duniya, sai dai za mu iya baku lahira. Ku shiga aljanna kamar yadda mu ma muke fata mu shiga, watakila ma ku himu ma. Don saboda idan kun ji abin da muke muku wa'azi a kan shi akan kurakurai, kada ku zama kafirai, kuma kuka ci gaba a kan hankali ba ilimi ba kaɗan, to kun himu.
Ai mana an ma'a anna janibul tauhid lahu hadda, ba shakka tauhidi ya tura ka, ya gargaɗe ka, ya baka kuwa da sha'awa kada ka zama Bani Isra'ila ko Nasara. Na uku, ma ya tasamma bihi min jidda wa ibtikara hasatan fi lafatil anzar al-muslimina hawla al-madahira mutashbihu bil kafirina amuman fi abwaba muta'addida. Ba shakka, ai kana ji ana baka bayani. Abinda ba shakka gaskiya ne, bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa da kuma rayuwa wadda take a cikin tauhidi kafin lokacinsa. Allah ya aiko da manzanni da annabawa ga mutane, kuma sun yi laifi, kuma sun yi biyayya. Duk an gaya maka wannan bayani. Hasatan akan ba a nisa, kuma lalle ne duk inda aka taru to musulmi na to su yi tunani akan a ga abin da suke ciki, don saboda mazahira kada a ba su cikin sami'ina wa asaina, mun ji mun kiya. Ku ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi biyayya. Na huɗu, arada hadha al-mawdu'u bi hadhihi at-tariqa sawfa yakashafu sitara an tilka al-madahib al-fikriyya allati kana laha athara akbar fi tashbih al-muslimina bil kafirin. Tilas ne ka shimfiɗa, ka gwada, ka haska wannan magana. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. Wanda duk yayi kama da mutum, ai an ce biri ba mutum ne ba, amma ya kama da biri. Kuma kaga muna da ɓanna, muna da wayo, muna da dabara. Da wannan hanya ba shakka duk wani abu wanda yake sitar ko sutar wanda yake an danne shi, asiri ne, ba a son a sani. To ikshaf, kashaf. Na tuna da malami na Az-Zamakhshari, al-Kashshaf, babban tafsiri. An tilkal madahib fikriya allati kana laha athar, ba shakka athar nata ana nufin ihbitu minha jami'an, ku fita daga aljanna. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Walladhina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shine al-athar akbaru. Ba shakka akwai wata aya wata fi wannan. Muna cikin aljanna aka yi kazanta, Allah ce ku fita, ku je duniya inda za ku yi aiki, in kuna so ku shige ta sai kun yi aiki. Babu shegantaka, babu wani abu, babu ta'awili. Don menene ya kada Iblisa ta'awili? Ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Wane ne Dr. Mustapha? Wane ne shi? Me ya sani? Ga Maliki, ga Shafi'i, ga Ahmed, ga Hanafi, sai shi? Ai ba mun karanta ba su ce haka nan ba.
Fa kulli maslik amali wara'ahu khalfiya fikri. Ba shakka duk wani abu wanda kuke magana a kan shi, to ba shakka khalfiya ne fikriya. In kuna so ku shiga aljanna, kun san abin da za ku yi. Akwai sahabbai 120,000, akwai guda biyu, Abubakar da Umar. 120,000, wani ya san abin da wani bai sani ba, shi sa ake kiransu taurari ne. Akwai Abubakar da Umar. In kuma kuna so ku shiga wuta ne, to akwai su daga tarihin annabawa 24. Ku fara daga Annabi Nuhu alaihi salam. Ma naraka tabaka illa alladhina hum aradiluna badiyar ra'ayi. NPRP ne ai, me suke da shi? Suna kurun za su bi gaskiya? To ku bi sannu. Annahu mawdu'u ithri. Wannan ba shakka abu ne wanda ya kamata kullum a riƙa tunawa, don saboda ba wani zamani wanda bai faɗa a cikin wani abubuwa ba. Kana da ilimi ka ƙi fiɗi, an gaya maka ka girman kai, ka zama jahili. An ce ka tashi ka karatu, ka ce a'a, kai ba za ka yi ba. Wa amalul muslimina wa ifkaruhum fi hadha al-usur. Yan uwana musulmi, an ce wa amalul muslimina wa afkaruhum fi hadha al-usur shahidatun ala fashu hadhihi al-zahira. Ya kuke zaɓen shugabanninku? Ai zaɓen da kuke na shugabanninku, ba ku karanta tarihin Annabi Suleiman ne ba, ko kuma Annabi Dawuda da Suleiman, da abin da ya faru lokacin da suka ce ma annabinsu, wannan me yake da shi? Bai da komi. Wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu walam yu'ta bi sa'atin min al mal. To Allah, wannan ba haka siyasar ku take ba. Ya kuke zaɓen shugabanninku? Kun ce fa ku fa malamai ne, kuna da Alƙur'ani. To ga magana ɗaya kun ba ku santa ba, ba ku fahimce ta ba, an ambace ta a cikin Alƙur'ani. Dan me zan maku fasara, muku sharhi? Ku su wane ne? Da ni da ku ba duk musulmai ne ba? Me na fi ku za ku ce za ku saurare ni? To, a amalul muslimin wa ifkaruhum fi hadhihi al-usur shahida ala al-fashu hadhihi al-zahirati. Ba shakka duk abin da muke yi yana nan a cikin Alƙur'ani, an hana mu. Su ne fa suke cewa ka ba mu malikan nuqatilu fi sabilillahi, sai ku ta addu'a cikin masallatai, wai Allah, Allah ya kawo wa bai halicce shi ba kenan, ma'adumi kenan. In ji har za ku ce wani abu, Allah ya wani abu, to kuma ku shiga uku. Shi ke Allah kenan bai yi shi ba kenan, wato kuna neman sabon manzo ko kuma sabon rayuwa. Zahiratun tashbaha bil kafiri. To, yan uwana musulmi, ga su abubuwa guda biyar, zan tsaya a nan. Abin wanda ya ce kenan fa wannan malamin.
Yace annahu mawdu'in usri wa amal muslimina wa ifkaruhum fi hadhihi al-usur shahidatan ala fashu hadhihi al-zahira zahiratan tashabbaha bil kafirin. Ga abu guda ɗaya. Kuna son an kasa, kamar da suka ce sun kasa kare ku daga wulakanci da kashe-kashe. Menene haraj, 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 haraj? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da kuka manta da manzon Allah ba wani abu sai kashe-kashe. Ga Qur'ani, ga hadisai, amma me kuke cewa? Allah ya kawo wani. Wane ne shi wannan? Ala fil fitnatin saqafu saqatu wa inna jahannama lamuhitatan bil kafirin. Kuna cikin abin nan fitina. Menene in ba wuta ba take gewaye da mu? Sakatu, mun fada a cikin fitina. Ba a iya kare ku daga wanda Allah ya aiko su tuna muku cewa kuna cikin kuskure. Menene Boko Haram akan tarihin manzon Allah, akan Qur'ani? Wasu wane ne Boko Haram? Ai su ne Allah ya aiko suna cewa kuna kuskure, ku dawo gare ni. Amma ba ku gane ba. Don saboda me? Ba ku san Attaura ba. Me kuke cewa? Anna lahu mulku wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam ya'tas bi sa'atin min al mal. Me Allah ce? Tafaku zadahum fil ilmi wal jismi. Fil ilmi, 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 ilimin mi na boko. Ni likita, professor. Menene ilimi? Just yana tashi yana muku sallah, shi ne malaminku. Kuna tsammani cewa ashe ba gaskiya ne ba? Idan ba shugaba wanda ke sallar Juma'a ku kafirai ne? To, assalamu alaikum, je ku yi karatu, yan uwana musulmi. Zan gaya muku abubuwa guda biyu daga cikin wannan littafi da wasiya tashi da kuma fawa'id. Ku je ku nemi littafin nan, ku yi downloading nashi, ku karanta, don saboda ku ƙaru, ku san gaskiya, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Na gaya muku sunan shi, to ya rage gare ku. Sunan littafin Mazahira Tashbah bil Kuffar fi Usrul Hadith wa Atharaha alal Muslimin. Assalamu alaikum.